An kama wani soja da yake kaiwa Bello Turji kayan yaƙi. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. 'Yan sanda sun kama wani ƙwararren soja da ke baiwa jagoran 'yan bindigar jihar Zamfara Bello Turji da yaransa kayan sojoji. Ƙwararren jami'in sojan saman Najeriya mai suna Ahmad Muhammad ya kasance yana samarwa da 'yan bindiga kakin sojoji na yaƙi da sauran kayan aikin jami'an tsaro kafin dubunsa ta cika. An gano cewa Ahmad ya yi aikin sojan sama kawai na tsawon shekaru 5 kafin a kore shi saboda wani laifin da ba a bayyana ba. Kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya Muyiwa Adejobi ya bayyana cewa an cafke ƙwararren sojan ne tare da wani abokinsa a hanyarsu ta kai kayan jami'an tsaro da suka ɗauko daga Kaduna za su kai wani sansanin 'yan bindiga da ke ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar ta Zamfara. Adejobi ya ce Ahmad ne ya yi wa wani abokin nasa mai suna Mushiri Abubakar tayin sayarwa wato 'yan bindiga ɗin da kayan da sojoji. A cewarsa, Mushiri ya samarwa sansanonin 'yan ta'adda daban-daban kayan sojoji bayan waɗanda ake zargi sun baiwa Bello Turji da tawagarsa. Da yake gabatar da su a hedikwatar rundunar da ke Abuja, Adejobi ya ce kayayyakin da aka ƙwato daga hannun waɗanda ake zargin sun haɗa da kakin sojoji guda 10 da huluna da rigunan sanyi da dai sauransu kamar yadda kuke gani. To biyo mu a cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da ɗumi sa a tashar mu ta ARA Digital.